Kamar ba sha'u.
Da ake ci gaba da mutanen a cikin jirgin bayan kifewar jirgin a ruwa
To waƙa yi wannan sha'u
Lalabe.
Wanda har
Don Allah, wanda ya iya shako da lalabe. Broza, don Allah ta sama gaba gaba, Allah ka yi hankali kuma. Don Allah ku rage magaba.
Ha? Wa'an gwada kasa wani tsawa.
Wallahi babu uban da sai nika maka.
Assalamu alaikum. Malam Dauda, barka da.
Barka.
Da yake mun tashi da wani iftila'i na haɗarin jirgi a nan bakin mashayar
Bakin mashayar filin ƙwallo.
To, alhamdulillah.
Daji Gumi.
Alhamdulillah. Da farko ina son in san sunanka.
Sunana Dauda Umar Gumi.
Dauda Umar Gumi. So kana wurin abun ya faru ko ya abun ya faru ne?
Eh, ina ciki gaskiya, ko da abu ya faru ina ciki.
Cikin jirgin?
Ina cikin jirgin.
So ya abun ya faru ne?
Eh, da abin ya faru mutane sun zo gaba ɗaya an yi gu, ana tattalin kowa na ƙoƙarin ya shiga cikin ruwan, ya shiga cikin jirgi. Shi mai jirgin na complaining, yana cewa mutane sun yawa, sun yawa, a rage, a rage. Amma duk da haka nan mutane ba a ta ba. Sai can ga ɗan uwa ne jirgi guda ya hito da can ƙetare, shi kuma yana tahowa sai Allah sai abun sai an ka yi haɗari, sun ka haɗe wuri guda. To su ana haɗarin nan gaba ɗaya ko minti 2 babu, jirgin sai ya nutse cikin ruwa gaba ɗaya da mutanen da kowa aka yi cikin ruwa. Waɗanda Allah ya wa arzikin hita sun ka hita, wasu kuma gaskiya sun rasa rayuwarsu da dama.
So ko da aka haɗu ɗin, jirgin ya riga, mai jirgin ya riga ya ja jirgin ne ya bi hanya suka haɗu a tsakiyar ruwa, ko ya abun yake?
Ya riga shi nan ana tattalin a ja wannan a hita da shi can mu mu wuce, shi kuma ya zo ya faka, shi ma ya ɗauki mutane ya koma mai da su can. To sai ya zama nan wurin ana tattalin wucewa, sai ga wannan shi kuma ya zo ɗaya kawai sai abun haɗarin ya faru na wurin.
So idan na fahimce ka, kamar wanga an riga ya ɗau mutane shi ma sun kai tsakiya ne?
Ba a yi da kai tsakiya ba.
Eh, amma yana tuƙawa kenan.
Yana tuƙawa.
Subhanallah. So kana ganin kimanin mutum nawa ne suka samu fita?
To gaskiya dai mutanen da a cikin jirgin nan za su kai aƙalla mutum 50.
So amma mutum nawa ya tsira?
Amma a tunanina ni dai mutanen da suka hita ba su wuce kusan mutum fiye da 30 zuwa 35.
Waɗanda mutum da suka fita?
Waɗanda suka hita.
Ke mutum nawa?
Za su kai aƙalla mutum irin 30 haka.
Wanda suka fita?
Waɗanda suka hita.
Ok, wasu sun fita, sun fita da yawa.
Gaskiya wasu hita da yawa.
So kenan
saboda mun sha kamo wasu.
Ok, an kamo
Mun sha taimaka ma wasu, muna waɗanda ba su iya rawa muna turo su na
So kenan yanzu kimanin mutum nawa aƙalla ka sa rai sun riga sun nuce su, an riga sun tai ba a tunanin a gansu?
To gaskiya aƙalla, saboda akwai almajirai da kuma yawanci sauran mutanen gari.
Aƙalla,
Aƙalla za su kai kusan mutum 20 zuwa waɗanda ba a gansu ba har yanzu.
So bai da matsala. Kenan yanzu misalin ƙarfe nawa ne abu ya faru?
Misalin ƙarhe 9 Na safe.
na safe. Yanzu muna ƙarfe nawa?
Yanzu muna ƙarfe 11 da rabi.
So akwai wanda an tsinto a ciki a yanzu ko ba a samu kowa ba?
To gaskiya har yanzu ba a samu damar tsamo wasu ba. Har yanzu ba a samu damar tsamo wasu ba.
Shikenan, Allah ya sauka, mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Mai gida, sannu da yini.
Barka.
Me sunanka?
Yusuf Gumi.
Yusuf Gumi.
Yusuf Aliyu Gumi.
So da yake ko da abun ya faru kana kusa ko koya?
Eh, to an ƙetarar da ni dan yaro uku garan, an ƙetarar da ni da guda gudan ka gane shi. To sai na bincika wani to ce mutu na san abin ka faruwa ga nan da na yake na san abin ka faruwa nake aiki, to jirgi ya yi ɓanna. In jirgi ya ɓanna ce in nake to bari in taso in yi gida saboda yaro na guda yana nan jirgin gada ya aje mu wanda zai ɗaukowa ina ganin da shi ciki. To sai na duba ko da mun ka duba ga kanun mutane haka ana wuce suna wucewa bakin gaba. Sai nake to ina ko ganin kila yaro na na ciki. Sai na taso ni kewayo gada Da nake gara sai na taho na tarar da yaron, ashe Allah bai sa da shi take ba, ga yanan ne.
Oke, kanun mutane kamar ya waɗanda?
Kamar waɗanda na san waɗanda sun gaji da iyo na an wuce da su, don ka in mutum ya mutu ina ganin bai tasowa.
Haka yake. To ba matsala, Allah ya sauka. Mun gode, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu, Allah ka
Amma kuma na ga tawagan mutane sun bi su da gudu suna son su kamo su.
Eh, Allah ya sauka.